Barkanmu da saduwa a cikin shirin namu na ƙissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Usman Inyas. A yau za mu fara daga ƙissar Annabi Adam alaihi salam, wanda a cikin Alƙur'ani mai girma an ambace shi sau 25 ne. Ku biyo mu domin jin me tarihin shi ya ƙunsa tare da ƙissoshin da ke tattare da wannan tarihin. Masu sauraron mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin namu na ƙissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda na gaya muku, za mu fara da Annabi Adam. Halittar Annabi Adam alaihi salam, kamar yadda muka riga muka sani ne cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, cikin surori daban-daban waɗanda suka yi magana akan ainihin yadda Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya bayyana mana ta yadda ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Allah Subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam daga wani jinsi wanda mu 'yan Adam muke rayuwa a kanta, wato ƙasa, wadda a kanta muke rayuwa kuma a cikinta za a binne mu bayan mun mutu, kuma a kanta za a tashe mu, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma inda Allah Subhanahu wata'ala yake cewa kamar haka: haƙiƙa mu ne muka halicci mutum daga ƙeƙasasshen ɗallakin yumɓu abin cuɗanyawa. An ce yayin da Allah Subhanahu wata'ala ya yi nufin zai halicci Annabi Adam alaihi salam, Allah Subhanahu wata'ala ya yi wa ƙasa wahayi da cewa haƙiƙa ni zan halicci wata halitta daga yumɓunki. Daga cikin wannan halitta akwai wanda zai bi ni, sannan kuma daga cikinsu akwai wanda zai saɓa mini. Wanda ya bi ni zan shigar da shi aljanna, wanda kuma ya saɓa min zan shigar da shi wuta. Sannan sai Allah Subhanahu wata'ala ya umarci mala'ika Jibril alaihi salam da ya sauka zuwa ƙasa domin ya damƙi wani sashi na ƙasa. To a lokacin da mala'ika Jibril alaihi salam ya sauko gare ta domin ɗibar wannan ƙasar, sai kuwa wannan ƙasa ta fara yi masa magiya da Allah Subhanahu wata'ala, tana mai cewa haƙiƙa ni ina neman tsari da buwayar Ubangijin nan da ya aiko ka akan kada ka ɗebi komai daga gare ni, wanda har ya kasance daga ƙarshe zai zama wani rabo a cikin wuta. Jin wannan magiya da mala'ika Jibril alaihi salam take yi masa, sai ya ƙyale ta, ya fasa damƙar komai daga gare ta. Ya koma zuwa ga Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce, ya Ubangiji, haƙiƙa wannan ƙasa ta yi min magiya da cewa kada in ɗebe ta, ni kuma sai na kasa ɗiban wani abu daga gare ta. To sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kuma umartar mala'ika Mika'ilu alaihi salam akan cewa ya je domin ya damƙo wani sashi daga gare ta. Yana zuwa sai shi ma ta fara yi masa magiya da Allah irin wacce ta yi wa mala'ika Jibrilu alaihi salam. Sai shi ma ya fasa ɗiban komai daga gare ta. Ya koma zuwa ga Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gaya masa irin magiyar da ta yi wa mala'ika Jibrilu alaihi salam. Sai Ubangiji ya kuma umartar mala'ikan mutuwa da ya je ya damƙo wani sashi daga gare ta, sai ya sauko zuwa gare ta. Kamin ta yi masa magiya sai kawai ya sa wani mashi ya cake ta da shi. Jin wannan cakar da ya yi mata sai da ta yi wata irin girgiza. Sannan ya miƙa hannu domin ya ɗibi wani abu daga gare ta. Ganin haka da ta yi sai shi ma ta fara yi masa magiya irin wacce ta yi wa ‘yan uwansa. Sai ya ce mata, ai bin umarnin Ubangiji na ya fi magiyar da za ki yi min. Sai kawai ya sa hannu ya damƙa daga gare ta har damƙa huɗu. A damƙar farko ya damƙi baƙar ƙasa, a damƙa ta biyu ya damƙi farar ƙasa, a damƙa ta uku ya damƙi jar ƙasa mai taushi da duwatsu maɗaukakanta da maƙasƙantanta. Sannan sai ya tafi da ita zuwa ga Ubangiji Subhanahu wata'ala. To yana zuwa da ita sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce da shi, me yasa da ka je zaka damƙo ta ta yi ta maka magiya baka ƙyale ta ba? Sai mala'ikan mutuwa ya ce masa, ya Ubangiji, ai umarninka ya fi. Sai Allah Subhanahu wata'ala ya ce da shi, to daga yanzu kai ne mala'ikan mutuwa mai karɓar rayukan bayi. To an ce wannan guri da mala'ikan mutuwa ya damƙa sai ya kama kuka.
Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mata wahayi da cewa da sannu za a komo miki da abin da aka damƙo daga gare ki. Wannan shine faɗin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ce kamar haka: daga ƙasa muka halicce ku, kuma a cikinta za mu mai da ku, daga cikinta ne za mu fito da ku a wani zamani na daban. Sannan sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarci mala'ikan mutuwa da ya ajiye wannan ƙasar da ya damƙo a bakin ƙofar gidan aljanna. A lokacin da ya ajiye ta, sai kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarci mala'ika Ridwanu, wato mai tsaron gidan aljanna, da ya ɗauki wannan ƙasa ya kwaɓa ta da ruwan Tasnimu. Sannan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kuma umartar mala'ika Jibril alaihi salam da ya koma ya kuma ɗebo wata farar ƙasa wacce ita ce zuciyar ƙasa gaba ɗaya. An ce da wannan ƙasar ce aka halicci annabawa. To sannan sai aka kwaɓa wannan ƙasa da ruwa har sai da wannan ƙasa ta zama kwaɓaɓɓen yumɓu mai daraja. To sannan bayan an kwaɓa sai aka bar ta har sai da ta kai tsawon shekara 40. A sannan ta zamo ɗallakin yumɓu mai danƙo-danƙo. Sannan aka sake barinta ta kuma kaiwa tsawon shekara 40. A nan ma sai da ta zama ƙeƙasasshen yumɓu mai amo kamar kasko. To a sannan ne aka suranta gangar jikin ɗan adam da shi wannan kwaɓaɓɓen yumɓun da aka kwantar da shi a kan hanyar da mala'iku suke wucewa zuwa sama kuma suke saukowa, shi ma aka bar shi a nan har tsawon shekara 40 ba tare da an busa masa rai ba, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani mai girma kamar haka: lallai tsawon zamani ya zuwa wa mutum alhalin bai kasance komai ba, abin tunawa ba. An ce tsawon zamanin nan da ake nufi shine shekara 40 Annabi Adam alaihi salam yana kwance ba a waiga zuwa gare shi ba. An ce bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa an kwaɓa wannan yumɓun na halittar Annabi Adam alaihi salam, sai aka haɗa wani girgije aka yi wa wannan yumɓun ruwan baƙin ciki da na ɓacin rai har tsawon shekara 40, sannan kuma aka yi masa ruwan farin ciki da nishaɗi na tsawon shekara ɗaya tak. Saboda haka sai baƙin cikin ɗan Adam ya fi farin cikinsa yawa, sannan kuma ɓacin ransa ya fi nishaɗinsa yawa. Baya ga wannan sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyanarwa da Annabi Adam alaihi salam jijiyoyi 360, sannan kuma ya halitta masa gaɓoɓi guda 40, kuma ya yi masa mahadarar gwiwa guda 12 mahaɗar gwiwarsa. A cikin kansa kuma ya sa masa wasu ƙofofi guda bakwai, sannan kamar haka: kunnuwa biyu, idanuwa biyu, hanci biyu da kuma baki guda ɗaya. Sannan ya sanya masa hannaye da ƙafafuwa da sauran abubuwa, ya kuma kammala halittarsa cikakkiyar halitta. Madalla da Ubangiji wanda ya fi kowa iya halitta. Sannan an ce a lokacin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya halicci mazakutar Annabi Adam alaihi salam, sai ya ce da shi, wannan amana ta ce gare ka, don haka kada ka yarda ka sanya ta sai a inda ta dace. To a lokacin da Annabi Adam alaihi salam yana busasshen yumɓu mai amo a ƙafe kafin a busa masa rai, sai Iblis la'ananne Allah ya kasance a duk lokacin da zai wuce ta kusa da shi sai ya ƙwanƙwasa tsakiyar cikinsa. An ce wannan ƙwanƙwasawar da Iblis yake yawan yi wa a cikin Annabi Adam alaihi salam sai da ta sa ya yi masa rami. To shine wannan ramin ya zama shine asalin cibiyar ɗan Adam saboda wannan ƙwanƙwasawar. Sannan an ce babban dalilin da ya sa Iblis yake ƙwanƙwasa cikin Annabi Adam alaihi salam shine domin ya ga wai shin cikin Annabi Adam alaihi wassalam a rarrake yake ko kuwa ba a rarrake yake ba, ko kuwa a cike yake da yumɓu. To a lokacin da ya fahimci cewa a rarrake yake, sai ya yi ƙoƙarin ya shiga cikin Annabi Adam domin ya ƙare masa kallo tsaf da irin hanyoyin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya bi ya tsara wannan cikin, gabansa da bayansa. Haka Iblis ya shiga ya ga duk irin yadda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tsara ta gaba ɗayanta, wurin da kawai bai samu damar shiga ba shine zuciyarsa, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala bai ba shi damar shiga ba. Ita kuwa zuciya wani muhalli ne na sirrin Ubangiji, kamar yadda aka samu a hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa shaiɗan yana gudanawa a tsakanin magudanar ɗan Adam An ce ya zo a cikin Sahih Tirmizi da isnadinsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin farkon tafsirin Suratul Baqara cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam da ikonsa daga wani yumɓu daga yumɓun dukkan ƙasa, daga sansaninta da duwatsu da baƙar ƙasa da farar ƙasa da jar ƙasa. Sannan kuma Abdullahi ɗan Salami ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ta yaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji subhanahu wataala ya halicci wani ɓangare na Annabi Adam alaihi salam daga ƙasar Ka'aba, sannan kuma ya halicci ƙirjinsa da bayansa daga ƙasar Baitul Muqaddas, sannan kuma ya halicci cinyoyinsa da ƙasar Yaman, sannan ya halicci diga-digansa da ƙasar Hijaz, wato ƙasar Makka, sannan kuma hannunsa ana dama daga ƙasar Masharik, hannunsa na hagu kuma daga ƙasar Magarib. Bayan an gama halittarsa aka jefa shi bakin ƙofar aljanna. To dama a lokacin da duk mala'iku suka zo wucewa, idan suka gan shi sai su yi ta mamakin irin kyawun surarsa da kuma irin tsawonsa, jimawarsa a wannan guri, sannan kuma ba su taɓa ganin wata halitta wacce ta kama da shi ba. To an ce wata rana sai Iblis ya zo wucewa ta wajen da yake, sai ya gan shi, yana ganin shi sai ya ce, ina mamakin wannan irin halitta. Sai ya sa hannu ya doke shi, sai ya ga ashe mai rauni ne. To bayan ya tafi sai ya je cikin mala'iku yana mai tambayar su yana cewa, wai shin idan Ubangiji subhanahu wataala ya fifita waccan halittar akan ku, yaya za ku yi? Sai suka ce, babu abin da za mu yi illa mu yi masa biyayya. Sai Iblis la'ananne ya ce a cikin zuciyarsa, wallahi idan Ubangiji subhanahu wataala ya fifita shi a kaina sai na saba masa, kuma idan ya fifita ni a kan shi sai na hallakar da shi. To daga wannan kuma yanzu za mu ci gaba daga inda aka busa wa Annabi Adam alaihi salam wasalatu rai. Muna fatan za ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu cikin shirye-shiryenmu wanda za su ci gaba da gudana a cikin wannan wata mai albarka. Ku kasance tare da mu. Busawa Annabi Adam alaihi salam rai. Allah subhanahu ta'ala ya ce, ambata musu cewa a yayin da Ubangiji ka ya ce da mala'iku, haƙiƙa ni zan halicci mutum daga ƙeƙasasshen yumɓu mai cuɗanya, idan na daidaita shi na kuma yi busa a cikinsa daga rai, to ku faɗi kuna masu yin sujjada a gare shi. To a lokacin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya yi nufin busa Annabi Adamu rai, sai wannan ran ya ce, ya Ubangiji, ta yaya zan iya shiga cikin abu mai duhu? Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kirayi wannan ran har sau uku, sai wannan ran ya dinga shiga a hankali cikin Annabi Adam alaihi salam har ya samu ya shiga da ƙyar. Haka ya shiga amma ba don yana so ba. A lokacin da wannan ran ya shiga zuwa ƙwaƙwalwarsa, sai ya ta kewaye a cikinta har tsawon shekara 100, sannan sai ya sauko zuwa hancinsa, sai ya shaƙi iska, sai ya numfashi, ya yi atishawa, sai ran ya kuma saukowa zuwa bakinsa da harshensa. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kinsa masa godiyar Allah, sai ya ce, alhamdulillahi rabbil alamina. Sai Ubangiji ya ce da shi, yarhamaka rabbika ya Adam, wannan ya tabbata a gare ka kai da zuri'arka. An ce saboda haka ne ma aka sunnata mana gaida mai atishawa. An ce a lokacin da Annabi Adam alaihi salam ya gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala, sai Ubangiji ya ce masa, dama saboda haka na halicce ka ya kai Adam. Sannan sai wannan ran ya sauko zuwa ƙirjinsa da haƙarƙarinsa har zuwa cikinsa. Sannan sai wannan ran ya cuɗanyu akan kowace gaɓa, duk gaɓar da ya sauka sai tsokar nama ya tsiro da jini da gashi. A lokacin da wannan ran ya iso zuwa gwiwoyinsa, sai ya yi ƙoƙarin tashi tsaye, amma sai ya kasa. To a lokacin da wannan ran ya gama zagaye dukkanin jikin Annabi Adam alaihi salam, sai Annabi Adam alaihi salam ya miƙe ya motsa jikinsa. Wannan shine ƙarshe busaran Annabi Adam alaihi salam da izinin Allah. Allah shine masani. Za mu shiga tufatar da Annabi Adam ya yi. To ku danna subscribe kuma kada ku shagala, kuna tare da Khadija Usman.
Inyas a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku kissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Tufatar da Annabi Adam alaihi salam. Bayan da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kammala halittar Annabi Adam alaihi salam, ya zama cikakkiyar halitta mai rai, sai kuma ya tufatar da shi kayan sawa masu kyau irin na aljanna, na daga kayan sundusin, sannan ya sa masa hular zinare wacce aka yi mata dajiya da tagulla. Ita wannan hula tana da kusurwa huɗu, a kowace kusurwa akwai lu'ulu'u ɗanye kuma mai girma, wacce haskenta yake rinjayar hasken rana, kuma an yi mata tambari da tambarin karimci. Sannan kuma maganarsa irin maganar mala'ika mai tsaron aljanna ce, wato Ridwanu. Sannan ga wani haske wanda ya bayyana a goshinsa mai haske kamar hasken rana. An ce wannan hasken shine hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Ubangiji Subhanahu wataala ya ce wa mala'iku, ni zan sanya wani khalifa na a bayan ƙasa. Da mala'iku suka ji haka sai suka ce, ya Ubangiji, yanzu ka sanya wata halitta a ban ƙasa wanda zai dinga zub da jini yana kuma saɓo a bayanta, bayan ga mu muna ta tasbihi a gare ka, muna tsarkake ka. Sai Ubangiji ya ce musu, ni na san abin da ku ba ku sani ba. To jin haka sai suka ce, tsarki ya tabbata gare ka. To bayan duk an gama shirya shi tsaf, sai Ubangiji Subhanahu wataala ya umarci mala'iku da su ɗauke shi su zaga da shi cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Haka suka ɗauke shi suka zagaya da shi ko'ina har na tsawon shekara 100, har dai ya ga abubuwan mamaki da ke cikin sammai da ƙasai. Sannan sai Ubangiji Subhanahu wataala ya kuma umartar mala'iku da su kafa masa mambari na zinare, sannan ya sanar da shi wasu sunayen abubuwa gaba ɗayansu kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, a inda yake cewa kamar haka: sai ya sanar da Adam alaihi salam sunaye gaba ɗayanta. Sai Annabi Adam alaihi salam ya hau kan wannan mambari, a hannunsa akwai wata sanda mai haske. An ce duk wani abu da ake yi ya faru ne a ranar Juma'a a daidai lokacin zawali, wato azahar. Sai Annabi Adam alaihi salam ya tashi tsaye, to daman mala'iku duk suna gabansa. Sai Annabi Adam alaihi salam ya ce musu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya mala'ikun Allah. Sai suka ce masa, wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya zaɓaɓɓen Allah. Sai Ubangiji Subhanahu wataala ya ce da Annabi Adam alaihi salam, wannan ita ce gaisuwarka kai dai, kai da 'ya'yanka har zuwa ranar alkiyama. Sai Annabi Adam alaihi salam ya fara yi musu huɗuba, yana mai farawa da godiya ga Ubangiji Subhanahu wataala da kuma yabo a gare shi. An ce sai wannan ma ta zama sunna a lokacin huɗubar sallar Juma'a. Sannan sai Ubangiji Subhanahu wataala ya gabato da mala'iku waɗansu sunaye waɗanda ya sanar da Annabi Adam alaihi salam su, amma su bai sanar da su waɗannan sunayen ba. Sai Ubangiji Subhanahu wataala ya ce, ku gaya mun sunayen waɗannan sunaye. Ku gaya mun sunayen waɗannan abubuwa in dai kun tabbata magasgata akan cewa ku kun fi Adam alaihi salam. Sai mala'iku suka ce, tsarki ya tabbata gare ka, mu ba mu san komi ba sai abin da ka sanar da mu, domin kai ne masani kuma gwani. Sai Ubangiji Subhanahu wataala ya ce, ya Adam, ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa. Sai kuwa Annabi Adam alaihi salam ya faɗa musu waɗannan sunaye. Sai Ubangiji Subhanahu wataala ya ce, dama ban gaya muku cewa ni ne masanin gaibun sammai da ƙasai ba, kuma na san abin da kuke bayyanawa da kuma abin da kuke ɓoyewa. To bayan da mala'iku suka tabbatar da girman da Allah Subhanahu wataala ya fifita Annabi Adam alaihi salam da shi a kansu, sai suka sallama masa ya zama shine limamin su. Sannan sai Ubangiji Subhanahu wataala ya umarci mala'iku da su yi sujjada ga Annabi Adam alaihi salam. An ce wanda ya fara yi wa Annabi Adam alaihi salam sujjada shine mala'ika Jibril alaihi salam, sannan sai mala'ika Mika'ilu, sannan Israfil, sannan sai mala'ikan mutuwa, sai kuma mala'iku makusantan Alayhi salam. Sannan sai kuma Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya umarci Iblis da ya yi sujjada ga Annabi Adam alayhi salam, sai ya ƙi yin sujjadar don girman kai. Sai Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ce, ya Iblis, me ya hana ka yin sujjada ga wanda na halicce shi da iko na? Sai Iblis la'ananne ya ce, ai ni na fi shi matsayi, domin kuwa ni ka halicce ni ne da wuta, shi kuma ka halicce shi ne da yumɓu. Kuma sannan ni ne wanda na bauta maka tsawon lokaci tun gabanin baka halicce shi ba. Sai Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ce, haƙiƙa na sani ya rigaya a cikin ilimina akan cewa kai mai saɓo ne, don haka ibadarka ba za ta amfana maka komai ba, saboda haka ka fita daga rahamata kana abin zargi, abin tsinantuwa, nisantuwa daga rahamata. Lallai tabbas sai na cika jahannama da kai da duk waɗanda suka bi ka. To da Iblis la'ananne ya ji haka sai ya ce, ya Ubangiji, ka jinkirta min har zuwa ranar tashin alkiyama. Sai Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ce, kana cikin waɗanda zan jinkirtawa, amma ba lokacin da ka ambata ba. Za a jinkirta maka har zuwa wani lokaci abin sani wanda kai baka sani ba shi ba. To faɗa daga nan sai halittar Iblis ta jinkirta, sai ya zamo shaiɗani abin jefewa. An ce a da can sunan Iblis Azazilu, ya kasance yana daga cikin manya-manyan mala'iku. Sannan an ce saboda girman darajarsa babu inda zai taka a sama ko ƙasa face wannan gurin sai ya yi ruku'u da sujjada a wannan wajen. Amma saboda wannan saɓo da ya yi, sai ya kasance ibadar nan tasa bata amfana masa komai ba. Sannan kuma an ce abin da ya sa aka ambace shi da suna Iblis saboda ya ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji. Sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel a cikin shirin namu na kisoshin 25 wanda na annabawa 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma. A nan zan kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin, ku kasance tare da mu kuma ina fatan za ku sha ruwa lafiya. A episode ɗin da zai zo, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Za mu kawo muku halittar Nana Hauwa'u, tsira da amincin Allah su tabbata a gare ta. Sannan bayan mun yi bayani game da yadda Allah ya halicce ta, za mu kawo muku korar shaiɗan daga gidan aljanna. Za mu kawo muku saukar Annabi Adam alaihi salam da Nana Hauwa'u daga gidan aljanna. Duk yana cikin episode ɗin da zai zo muku, wanda kuma a cikinsa ne za mu kawo muku wafatin Annabi Adam alaihi salam wassalam. Muna fatan za ku danna subscribe, za ku kasance tare da mu, kuma za ku yi sharing ma 'yan uwa domin su ƙaru. Kasantuwar wannan zamani zamani ne wanda matasanmu da kuma ma wasu da yawa cikin yara ba su da ilimin tarihi, hakan ya sa abubuwa da yawa ba su san shi ba, suke jahiltar su, wanda za ku ji a cikin matasa ko wasu da ake fira da su, za ku ji suna faɗin sunayen annabawa da sunayen wasu mutane daban, ko suna kiran da sunayen sahabbai, ko kuma za ku ji suna faɗan makamancin haka, suna mistake da haɗa abubuwa na addini wanda ba su san shi ba. Wannan shirin namu zai yi ƙoƙarin kawo muku wa'innan ƙissoshin wanda za su amfane mu gaba ɗaya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Khadija Balarabe Inyas ce ta kasance a tare da ku a cikin wannan shirin. Muna godiya sosai, a sha ruwa lafiya.